Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labari mai zafi kuma da ɗumi-ɗuminsa har ma da tiriri. Ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da Guinea Conakry sun fara shirya wani mummunan makirci na ƙoƙarin haddasa yaƙi, ƙazamin yaƙi, inda suka aika wa ƙungiyar ECOWAS wani saƙo mai matuƙar ɗaga hankali. Jama'a, mu saka al'ummar Nijar a addu'a, domin kuwa akwai matsala babba. Muna ɗauke da cikakken rahoto da kuma abin da ƙasashen na Mali da Burkina Faso ɗin suka ce. A labari na gaba kuma za ku ji cewa ƙasar Faransa ta aiwatar da wani babban muhimmin abu na ban mamaki a ƙasar Nijar. Cikakken rahoto ya zo a kan hakan. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin waɗannan labarai guda biyu masu zafi da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24. Tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Kafin na fara cewa komai, dole ne na ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa abin babba ne kuma lamarin yana shirin ɓaci fiye da yadda mutane suke zato. Mu saka al'ummar wannan ƙasa ta Nijar a cikin addu'a har ma da al'ummar ƙasar Najeriya, domin kuwa wani mummunan makirci yana shirin afkuwa. A farkon makon nan, gwamnatocin sojojin da ke mulki a ƙasashen Burkina Faso da Mali suka yi magana akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar. A rahoton da DW ta fitar, an ji cewa ƙasashen biyu suna goyon bayan gwamnatin sojan da aka kafa a Nijar. Sakamakon kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, sojojin sun fitar da wata sanarwar haɗaka cewa za a tsokano su yaƙi idan aka yi amfani da ƙarfi a ƙasar Nijar. Gwamnatocin sojojin ƙasashen Afirka ba za su yarda ECOWAS ta yi yunƙurin dawo da Muhammad Bazoum ba. Idan kuwa har suka yi yunƙurin hakan, ƙasashen Mali da Burkina Faso ɗin sun tabbatar da cewa za a tsokano yaƙi, yaƙi kuma na gaske ba na wasa ba. Takwarorin Janar Abdurrahman Tiani a yammacin Afirka sun nuna ba za su yarda a yi amfani da ƙarfin bindiga wajen karɓe mulki a jamhuriyar Nijar ba. Jawabin ƙasashen Burkina Faso da Mali, inda suka ce duk wani tsoma bakin sojoji a Nijar zai zama tamkar buga gangar yaƙi da Burkina Faso da Mali. Mummunan tasirin yin amfani da sojoji a Nijar shi ne za a rugurguza ɗaukacin yankin, kuma gwamnatocin biyu ba za su yi amfani da haramtacce mara imanin takunkumi da ya saɓa doka a kan mutane da hukumomin Nijar ba. A jawabin haɗakar da gwamnatocin suka fitar, za a iya cewa sun yi raddi ga ƙungiyar ECOWAS mai tunanin aiki da soji a dawo da farar hula. Rahoto ya ce martani ne ga ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da take gargaɗin sojojin Nijar. Gwamnatin Guinea, wadda aka samar ta hanyar kifar da farar hula, ta yi tir da matakin da ECOWAS ta ɗauka na ƙaƙabawa ƙasar takunkumi. A wani rahoto daga Reuters, an ji yadda sojojin suka hamɓarar da mulki, suka cafke manyan jagororin jam'iyyar PNDS mai mulki a jamhuriyar Nijar. Kakakin jam'iyyar ta PNDS, Hamid Ngadi, ya shaida cewa an tsare wasu ministocin tarayya biyu, Mahamane Sani Mahamadou da Ousseini Hadizatou. Haka zalika, shugaban jam'iyyar Foumakoye Gado yana ɗaure a hannun masu juyin mulkin. Wannan lamari ya jawo ƙungiyar EU tana mai Allah wadai da shi, tare da nuna tsantsar rashin jin daɗinta da kuma nuna alhininta na faruwar wannan lamari a Nijar. Labari ya zo cewa shugaban sojojin fadar Nijar, Janar Abdurrahmanu Tiani, ya ci amanar Muhammad Bazoum ya kifar da gwamnatinsa. A baya Janar Tiani ya ruguza yunƙurin juyin mulki har sau biyu a jamhuriyar Nijar, wannan karan sai ya jagoranci hamɓarar da mulkin farar hulan. Haƙiƙa wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne a ce mutumin da yake kusa da kai shi ne za a haɗa baki da shi wajen kifar da gwamnatinka. Janar Abdurrahman Tiani dai shi ne shugaban sojoji na fadar shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum kafin ya kifar da gwamnatin Bazoum ɗin, kuma ya hau kan karagar mulkin a matsayin shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya na mulkin soja. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahotonmu na gaba, inda za ku ji labarin cewa ƙasar Faransa ta ɗau wani muhimmin mataki a ƙasar Nijar a cikin makon nan, lamarin da ya ƙara ba da mamaki kuma ya saka shakku a cikin zukatan mutane sosai. Ƙasar ta Faransa dai ta yanke wannan hukuncin ne biyo bayan juyin mulkin da ya faru a ƙasar Nijar, wanda sojojin ƙasar suka yi wa gwamnatin Muhammad Bazoum. Ƙasar ta Faransa, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar ta Macron, Ta sanar da fara kwashe dukkan 'yan ƙasarta da sauran 'yan ƙasashen Turai daga jamhuriyar Nijar bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar baya-bayan nan. Ma'aikatar Turai da harkokin ƙasar waje ta bayyana hakan cikin wata sanarwa. Ta ƙara da cewa za a fara kwashe mutanen a yau Talata, 1 ga watan Agusta, jaridar Premium Times ta rahoto, inda sanarwar tasu ta fara kamar haka: Duba da halin da Niamey ke ciki, tashin hankalin da ya faru a ofishin jakadancinmu shekaran jiya da rufe iyakokin sama wanda ya hana 'yan ƙasarmu damar barin ƙasar domin ƙashin kansu. Faransa na shirin kwashe 'yan ƙasarta da ma 'yan ƙasashen Turai domin barin ƙasar. A yau ne wannan sanarwar ta fito daga Faransa. Idan ba a manta ba, a baya mun kawo muku rahoto cewa masu zanga-zanga sun farmaki ofishin jakadancin Faransa. Wannan dalili yana daga cikin dalilan da suka sa ƙasar ta Faransa ta sanar da yunƙurin kwashe 'yan ƙasar tata daga cikin jamhuriyar ta Nijar, duba da yanayin da ƙasar take ciki na fargaba da kuma tashin hankali tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Lamarin da bai yi daɗi ba kenan kuma bai yi wa kowa daɗi ba. Lamarin da ya tada hankalin ƙasashen duniya ya kuma sa ƙasashe a cikin fargaba, domin kuwa in har irin hakan ta ci gaba da faruwa, ana iya yin juyin mulkin a kowane ƙasashe ma. Wannan batu ba abu ba ne mai kyau, abu ne wanda bai kamata ba kuma bai dace ba. Hakika ya kamata ƙasashe su yi yunƙuri kuma su yi ƙoƙari wajen ganin sun kawo ƙarshen wannan lamari na juyin mulki da ake yi a ƙasashe babu gaira babu dalili, da kuma ƙoƙarin tada fitina da rashin kwanciyar hankali, domin a duk lokacin da za a yi juyin mulki a kowace ƙasa ce, ƙasar tana kasancewa cikin yaƙi da tashin hankali, babu zaman lafiya, babu nutsuwa, kullum jama'a suna cikin fargaba da tashin hankali da kuma ruɗani. Ya kamata a ce a yi ƙoƙari a yi wa tufkar hanci, manyan ƙasashe na duniya su shigo cikin lamarin sosai, kamar yadda ƙasar Amerika ta shigo kuma ta nuna alhininta tare da nuna goyon bayanta ga ƙungiyar ECOWAS, wacce ita ce ƙungiyar da ta dage domin mayarwa da Bazoum mulkinsa a yayin da take fuskantar turjiya daga kuma wasu ƙasashen daban, wanda su suke ganin cewa juyin mulkin daidai ne, babu wani abu na rashin daidai da aka yi a cikinsa, kuma har suka yi ikirarin cewar idan har ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi ƙoƙarin cewa za ta ƙwaci mulkin ta ƙarfi, to a shirya shirin gwabza yaƙi, kuma yaƙi mai zafi. Wannan shine martanin da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso suka yi wa ECOWAS a ƙoƙarin da ECOWAS ɗin take yi na ƙwace mulkin ƙasar Nijar ɗin da ƙarfin bindiga. To a ƙarshe sai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye, ya kuma kare, ya zaɓa mana mafi alkhairi, ya raba mu da fitintunu. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.